أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Insha Allah yan uwa muna yi karewa kwa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan gida. A cikin ikon Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka saba kawo sirrika a wannan gida, insha Allah yau mun zo da wani sirri na musamman wanda insha Allah zai taimaka. Wannan sirri sirri ne wanda muka masa laƙabi da sirrin samun tsari ta kowanne fanni. Samun tsari ta kowanne fanni shine ya danganta ga abin da kai niyyata za ka yi a kansa. Kamar mutum ya yi a kansa ne, ko mutum ya yi a gidansa, ko ya yi a shagonsa, ko wata masana'antarsa. Insha Allah wannan sirri sirri ne nan gashi nan da muka fitar da shi na wata aya ta cikin Alkur'ani mai girma wadda take cewa bismillahir rahmanir rahim in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Insha Allah wannan ayar tana na cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka sani. To kuma insha Allah ga hatimi nan wanda ya zo a kasanta wanda da shi za a aiki insha Allah. Wannan sirri mutum zai iya yi ma kansa ya daura a jikinsa, mutum kuma zai iya ya sa a shagonsa, mutum kuma zai iya yi ya sagale a jikin gidansa. Insha Allah wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci sosai, ina ba da kariya ma'ana sosai. Insha Allah mutum ya riƙe wannan sirri, Allah subhanahu wataala zai tsare sa a kowane waje insha Allah. Za su samu mutane da yawa musamman sun buɗe shago ko sun buɗe wata masana'anta, amma suna jin tsoron mutane yadda za a zo a yi musu sata ko a yi musu wani ha'inci ko yaron da sa a wajen a dinga musu ha'intarsa da sauransu. To insha Allah wannan matsalolin shine yasa haka muka kawo wannan sirri. Sannan za a samu mutane da yawa suna son za su dinga yin tafiye-tafiye haka da kuɗaɗe a hannunsu ko da wata kaddara a tare da su, koko sun siyo wasu kaya ne a mota da sauransu, amma suna jin tsoron yadda za a tare su a ci mutuncin su koko a musu lahani akan abin da yake mallakin su ne. To insha Allah mutum ya riƙe wannan sirri da yarda Ubangiji za a sami kariya a bisa wannan cikin ikon Allah subhanahu wataala. Idan ake rubuta wannan sirri shine na insha Allah wanda ya niyyar yin wannan zai samu takarda fara wacce zai rubutu a cikin sa. Insha Allah zai rubuta wannan sirri gashi nan bismillahir rahmanir rahim in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Sai mutum ya rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gani gashi nan, layi huɗu ne a tsaye haka, layi huɗu ne a kwance. Insha Allah daga gefe mutum gefe, ma'ana gefen dama da gefen hagu, kowanne kusurwa na hatimin mutum zai zo zai rubuta in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Kowanne kusurwa na hatimin mutum zai rubuta haka. Sannan sai ya kasance kuma bayan mutum ya rubuta kowanne kusurwa, sannan sai ya zo daga ƙasan takardar sai ya rubuta in kullu nafsin lamma alaiha hafiz kafa 11. Insha Allah idan mutum ya rubuta wannan, to da yardar Ubangiji shikenan ya kammala cikin ikon Allah subhanahu wataala. In a jikinsa zai sa mana zai sa batu badoko mai ɗinkin laya ɗinke masa. Idan a shago ne zai sagale a shagonsa, idan kuma a gida ne zai sagale a ƙofar gida. Insha Allah za a samu kariya bisa wannan. Allah mana jagoranci a dukkan lamarin mu insha Allah. Masu neman ƙarin bayani ku ina samu na annabawa 09169020915.